واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddari saduwanmu a wannan majalisi namu mai tarin albarka, wato Minal Foundation, kamar da kuka saba kowane Asabar a Ramadan. Yau ma cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa mun kasance tare da ku a wannan rana 8 ga Ramadan, hijira tana shekara 1446, wanda ya daidai da 8 ga March shekara ta 2025, miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan mun tashi cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa hakan, amin summa amin. Allah subhanahu wataala ya ba mu albarkacin da yake cikin wannan wata na Ramadan. Alkhairan da yake ciki Allah ya tabbatar mana da shi, sharrin da yake ciki Allah ya kawar mana da shi. Allah ya sa muna cikin yantattun bayin da Allah subhanahu wataala ya alƙawarin yantarwa a cikin wannan wata mai tarin albarka. Allah kuma ya sa ladan da za mu samu, Ubangiji rahama, Ubangiji ya sa mu yi tarayya a ladan gabaki ɗaya. Abin da zan faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa gabaki ɗaya, wanda zan yi kuskure Allah ya yafe mun. Allah kuma ya tabbatar da harshe na bisa faɗan daidai, ya raba da faɗan ba daidai ba. Yau za mu yi magana ne game da mu'amala. Mu'amala, khuluq. Za mu yi magana ne game da mu'amala. Kamar da muka sani a matsayinmu na musulmai, kafin dai mu koma komai, mu fara komai, mun sani a matsayinmu na musulmai, Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu muna akwai shika-shikan musulunci guda biyar. Mun sani ko? Shika-shikan musulunci guda biyar nan, idan kika yi wasa, kika kauce, baki san me kike yi ba, baki nemi ilimin sanin su ba, to akwai matsala. Wayannan dukkan shika-shikan nan, duk ibadan da zaki, dole sai kin iya mu'amala da mutane. Idan har baki iya mu'amala ba, kina musulma amma sai ki zubar da aikin ki, baki san ma kin zubar da shi ba. Allah subhanahu wataala yana cewa innaka la ala khuluqin azim, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ɗabi'a ta gari, khuluq, yana da mu'amala mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya zama da mutane. Ƙololuwa duk inda za mu nema wanda ya iya zama da mutane, wallahi, wallahi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Idan har da a ce muna koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zai yi wahala wani ya washe mu, zai yi wahala mu faɗa da mutane, zai yi wahala a ji ba mu da daɗin zama. Wallahi zai yi wahala. Gaskiyan al'amari wannan mutanen fa gaskiya dole a tashe su, ba zai yiwu ba. Gaskiyan al'amari ba zai yiwu ba. In dai za mu ci gaba da program, dole a tashe su. Muna ganewa? So idan muka kasance gaskiya ba mu da huluk, to gaskiya ba za ki iya zama da kowa ba. Kuma dole ki san, shi yasa psychologists muna ganin su, su ko sun san ga wannan yana da ɗabi'a kaza, wannan yana da hali kaza. To ba wai dan su sun karance shi as course ba ne. Wannan fa duk ɗan adam ya kamata ya san yana da wannan. Idan kika san irin waɗannan ɗabi'a na ɗan adam da yake daban-daban a rayuwa, to tabbas za ki iya zama da kowa. Shi yasa za ki ga mazaje daban-daban. Kullum ina gaya wa mata cewa idan ke a matsayinki na 'ya mace, mijinki haka yake, to kar ki ɗauki halin wani namiji ki kawo shi wani gida. Muna gane a cikin abubuwan da muke kenan, saboda ba mu saba da wannan huluk ɗin ba sosai, muke ɗaukan halin wasu mu kawo ma wasu. Mun gane wannan? Mu ɗauki halin wasu mu kawo wasu. Muna ganewa? To idan har muka zamanto ba ma wannan, ba ma ɗaukan halin wani mu ce za mu kama wani, to tabbas mu rubuta, wallahi za mu zauna lafiya. Abin da nake so mu sani shine, shi mu'amala yana da wahala mutum ya mu'amalance mutum ya ce wai yau ka same shi 100 bisa 100. Mun san dai Allah ya halicce mu ne akan jarabawa. Babu yanda za ki mu'amalance mutum ki ce wai yana da ɗabi'a 100, ke ma haka ne. Ba wanda zai zauna. Yanzu misali, ni zan iya zama da ku, ki ji Malama Juwairiya ba ta da kirki. Ni kuma wasu in kika ce musu haka za su ce tana da kirki. Wata za ta ce yau tana da kirki, gobe ba ta da kirki. To haka ne. Shi yasa yana da kyau a rayuwa duk wanda zaki mu'amala da shi, kar ki zamanto kina mu'amala da mutane akan abin da wani ya baki labari. Ki mu'amalance mutum da irin halin da kika san shi da shi, halin kuma da kika saba da shi, ki mu'amalance mutum da wannan. Amma matukan ba haka kike mu'amalantar mutum ba, kin mu'amalance mutum ne Da bakin wani, to kina cikin matsala. Muna ganewa? Shi yasa ko da yaushe mun riga mun tsani dangin miji, ba ma iya zama da su lafiya. Mun tsani makota, ba ma iya zama da su lafiya. A'a, yan ƙauye ne wannan, wayannan yan birni ne. Mu duba irin hulk irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ɗan ƙauye ya zo ya shiga masallaci, ya yi fitsari a bangon masallaci, wallahi majority mu a nan ba za mu ɗauka ba. Haka ne ko? Amma da ya yi fitsari a bangon masallaci, da sahabbai suka masa ihu, aka masa ca, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su bar shi, su bar shi. Da ya gama fitsarinsa, suka ce su ɗebo ruwa a guga, aka kawo aka sharara wa fitsarin, ya wuce. Ya ce Allah ya sa su aljanna da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai ce wa sauran sahabban ba, saboda ya ji daɗi da su. Ina tuna wata baba ta zo ta rana daga wani wuri, ta zo gidana, bana mantawa, bana ni kuma mamana ta koya min wani irin ɗabi'a cewa reni ne ka ba wa mutum abinci a irin roban plate ɗin, wani irin roba ɗin nan, a bashi abinci. Ta ce min reni ne, ba a mutunta mutum ba a bashi abinci. To tuntuni na saba. Ran da na zo na same ta, abin da ya haɗa da baban nan shekara kusan 10 muna hulɗa da ita, tana ɗauka na akan ya saboda kwano. Na bata, an sa mata abinci, na yi fada don me aka sa mata abinci a wannan kwanan, na canza. Muna ganewa? Wata abin da zai haɗa ki da ita ce wannan yarinyar tana da kirki, wani matar tana da kirki, ta zo wucewa kawai kin karɓa kaya a kanta. Haka ne ko? Wata abin da kawai za ta ce kina da kirki shine kawai kin iya gaisuwa. Wata da ki je gidanta kawai kin iya taran baki, zaki ba da ruwa, zaki sanda zuwa, zaki. Wata tana da kirki amma bata iya sanda zuwa ba. Haka ne? Namiji, zaki zauna da ɗa namiji, kuna mu'amala da namiji, mijinki ne, amma kina gani yana kallon ki, ya fi son wata mata saboda ko ita ɗabi'arta shine kowa nata ne. Ba kuma dan baki da kirki ba, amma sai dan abin da fuskan mutum ya fi karɓa shine irin wannan yanayin. Mun gane wannan? Saboda haka babu yadda za ki samu kowa 100%. Ibn al-Qayyim a littafinsa mai suna Mudarajatu Salikin, sunan littafin Mudarajatu Salikin, ya kasa mutane kashi-kashi har guda takwas. Ya kasa mutane takwas. Wannan shi yasa nake son mu yi darasin nan domin ki samu sai ki gane ɗan adam ya yake. Ya kasa su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har kashi takwas. Ya ce na farko akwai ɗan adam mai ɗabi'an alade. Ɗan adam ne amma yana ɗabi'an alade. Ɗabi'an alade shine duk nau'o'in abinci masu kyau najasa yake ci. Haka wasu duk alkhairan mutum sharri suke biya masa da shi. Mun gane wannan? Haka ɗan adam yake. Mun gane? Za ki ga mutum kina zaune da shi yanzu misali, najasa ko datti ko waye, ga abin halal zai je ya nema, ya gwammace ya sata. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk abin da zaki masa na alkhairi, duk abin da zaki masa na alkhairi, wallahi sai ya bi ki da sharri. Ba zai taɓa, duk abin da zaki masa zai bi ki da sharri. Mun gane wannan? So akwai mutane haka. Babu yanda zaki yi rayuwa da mijinki ko da dangin miji baki fahimci halayyarsu baki zauna da su lafiya. Babu yanda za a yi ki da rayuwa a makaranta, a makota, a office, a kasuwa baki san halin mutane baki zauna da su lafiya. A cikin mutane muna da wanda duk yanda kika yi da za ta cuce ki din, ana zaune a kasuwa misali, ba shi da kayan da za a sayar a kasuwa, ana zaune tare da shi, ana sayar da kaya a kasuwa misali, yana sai ke, yana sai da tumatir, wannan sai da manja. Amma da wani zai zo ya ce ba kya wurin kasuwan, sai ya ce dan Allah ina son siyan wannan manjan, nawa nawa ne? Ya san kuɗin fa, sai ya ce a bari mu karɓo maka. Ya gwammace ya je wurin wani ya je ya karɓo saboda kar maƙocan shi ya amfana. Haka ne? Amma idan kika san halin mutum, sai ki sa a ranki cewa Allah shine mai bayarwa, za ki zauna lafiya. Mun gane wannan? Saboda haka shi ɗan adam duk yanda kika yi da wani, wallahi duk yanda kika yi sai ya cuce ki. Mun gane wannan? To idan kina sawa a rai cewa ke ki yi ƙoƙarin gyara halayyanki tsakaninki da mutane, Allah ya iyar miki, za ki zauna lafiya. Shi ɗan adam abin da yake shine kullum akan zargin mutane yake. Akan zargin mutane yake. To wannan shine yake ai ɗaya daga cikin abin da ya sa muke zubar da ayyukanmu kenan. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, an tambaye ta game da halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce Alkur'ani. Ba kawai muna zuwa Islamiyya muna karatun Alkur'ani ba ne dan menene, kawai muna zuwa muna karatun Alkur'ani kawai dan mu yi ta karatu, a'a, domin mu koya darussa na cikin Alkur'ani mai girma. Ba muna zuwa majalisin tafsiri ba ne a Ramadana dan kawai mu je mu zauna mu saurari karatu ko mu tashi ki yi baccin ki, ki gyangyaɗin ki dan a ce kawai kina zuwa, ko ki zo ki sayar da wani abu, ko ki zo ki ta gulma. A'a, kina yi ne saboda in Allah ya baki aron numfashi wani shekaran a ganki da ɗabi'u daban. Mun gane wannan? Wata shekaran in kin zo Sai a ganki da ɗabi'u daban, kin koyi abubuwa. Sa'annan kuma kin roƙi Allah Subhanahu Wata'ala ya yafe miki kurakuranki. Cikin wannan, ba na yi wannan darasin ba ne yau don wani abu, na yi wannan darasi ne don ni ma Juwairiya, in akwai abin da nake yi da ba daidai ba, ni ma in gyara. Ke ma in akwai abin da kike yi ba daidai ba, ki duba ki gyara. Ta ya za ki zauna da mutane lafiya? Wasu ɗabi'ansu, kamar yadda na ce, na girman kai ne, ba za ta taɓa iya roƙon mutum gafara ba. Duk yadda kika yi da ita, ba za ta taɓa iya roƙon mutum gafara ba. Wannan zai sa ke kuma ki koyi ɗabi'anta, lalataccen ɗabi'a, zan ki je ki faɗa jahannama? Zai yiwu? To ki kula, kar ki bari wannan ya janye ki. Abinda kawai ɗan adam zai taimake ki a matsayin ki na musulma shine ba ki riƙa tuna kabarinki, yaya za ki kwanta a kabarinki kullum. Ran da kika je gaban Allah Subhanahu Wataala, ba za a kira ta ba ki ce, ko kuma Allah ya ce, "Eh, tunda ta miki ne, ke ma kin yi daidai." Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. So kullum abin da kike tunani shine yadda kika zo duniya ke ɗayan nan, haka za ki koma gaban Allah Subhanahu Wataala ke ɗayan nan, a ji abin ne ki ke ɗayan nan, babu kowa. Idan kina tuna wannan, sai ki ji abin da sauƙi. Idan kika duba yau, annabawa ba sa nan, sahabbai sun tafi, magabata an tafi, sai ki duba cewa ke ma ina za ki je. A duniya ake jarabawa, ba a jarabawa a lahira. Duniya shine wajen class ɗin, shine ake exams. Ran da aka mutu, jarabawa ya ƙare, sakamako ake jira. Kulli yaumin, idan kika san kanki da Allah ya ce balil insani ala nafsihi basira, idan sakamakon ki ya zama mummuna, tabbas akwai matsala ko babu? Madalla. To abin da zaki riƙa tunawa kenan kullum. Ɗaya daga cikin abin da Ibn Qayyim ya faɗa shine ɗan adam akwai mai halin alade. Yau kin sani akwai mai halin da alade, duk yanda kika yi da shi ba zai ci abinci mai kyau ba. Yanda alade ga abinci nan a nan, zai je kwata ya je ya ci da duk yanda kika yi da shi haka zai yi. Mun gane wannan? Ke kuma sai ki ce yau ga abinci mai kyau, sai ki je ki sha giya. Yau cikin wannan ne shi yasa idan muka duba irin mu'amala da mutane da muke yi, wace ce ƙawarki? Wace ce ƙawarki? Baki san irin ƙawayen da kike bi ba. Ƙarshe ƙawa in tana da ɗabi'a, yau ana nan damuwa ya dame ta, akwai karatun Alkur'ani, akwai sallan dare, akwai wa Allah mayar wa Allah al'amari, akwai sadaka irin su ruwa, bibiyan abu da dama da zaki yi. Amma ba za ki yi wannan ba, sai ki tsaya kina tunanin ta zo ta baki shawara. Shawara na farko sai ta baki kawai ke akwai tramol, ko ta ce miki akwai wani abin shaye-shaye da hankalinki zai kwanta, saboda ita ƙazanta ne abincinta. Mun gane wannan?